Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, a yau bidiyon mu na yau, Allah ya da zan nuna mana yadda za mu unlocking din wannan coin mai suna TAG coin. So in ba ku manta ba, duk da wasu damuwoyi da wasu korafe-korafe da aka samu akan TAG nauyin unlocking nashi. So wannan unlocking da zamu yi yana hanya biyu ne. So dole kuma mu tsaya mu nutsu domin yin unlocking ɗin nan. A unlocking ɗin da zamu yi, kada mu yi zari, kuma sannan kada mu yi unlocking abun da mun san cewa ba za mu ci riba ba. So wannan unlocking yana under probability gaskiya. So shine ka tabbatar da cewa unlocking ɗin nan ka samu wannan requirement ɗin da zan yi bayani akan su. Abu na farko dai wanda ya kamata mu bayani shine ka tabbatar da cewa kana da TAG a cikin wallet naka kamar haka. Sannan abu na biyu shine wanda ya kamata ka mallaka, wannan shine wannan mai suna Binance, shine wannan coin mai suna Binance Peg BSC USD, shine wannan coin din. To wannan coin din shine zai ba ma mutane damuwa wurin samo shi. Idan kuka shiga, za ku ga cewa ni yanzu na yi adding din $10 ne a ciki. So na ga na adding din $10 already. So yadda za ka yi adding din wannan coin yanzu shine yake ba ma mutane wahala, saboda ba kowa bane ya san wannan coin din. Yanzu shine abin da za mu fara yi tukunna kafin mu je ga unlocking. So wannan coin din yadda za ka samo shi, za ka zo ka nan wurin search bar ɗin nan ne, ka zo ka danna USDT. So in ka danna USDT, za ka ya kawo maka USDT da yawa, gashi nan Tether, waye waye. Kai kawai ba ruwanka, wannan Binance din zaka zo ka kunna shi, sai ka shige shi kamar haka, sai ka zo ka danna copy, ka zo ka shiga wurin receipt ɗin nan, sai ka yi copy din wallet address din. So daga nan abin da zaka yi kawai, zaka antaya zuwa cikin Binance account naka ne, Binance wallet naka. So na zan shiga Binance wallet nawa kamar haka. Daga na shigo cikin Binance wallet na, yadda zan turo wannan coin din shine zan zo ne zan saya USDT. Misali, in tabbatar da cewa ina da USD. So USD ana sayan sa ta P2P, sai ka je ka saye sa. So bayan ka siyo USDT, abin da za ka yi na gaba shine za ka zo ka tabbatar da cewa kana da USDT. Za ka zo ka danna nan wurin withdraw ɗin nan. In ka zo ka danna wurin withdraw ɗin nan, daga nan sai ka zo ka zaɓi USDT. Kana zaɓen USDT, sai ka zo ka shiga nan ka zaɓi send network. Abin da za ka yi shine a nan wurin nan za ka zo ka pasting ɗin wannan address ɗin da ka kwafo ɗin nan kamar haka. So da zaran ka yi pasting ɗin shi, important abu da zan nuna mana shine nan wurin. So zan zo na shiga nan wurin. So zan zo danna kan nan wurin. A nan wurin ku gane important abin da nake yi. Wannan za ku rubuta BNB Smart Chain BEP20, shine kawai zan zaba, ba ruwana da wa'annan. Wannan na farko din za ku ga rubuta BNB Smart Chain, wani lokaci yana iya zuwa a na biyu. To kawai ka duba cewa BNB Smart Chain shine zaka zaba. Smart Chain, akwai bambanci tsakanin wannan na ƙasa din, kowa ya kula, yana da bambanci tsakanin wannan na gashi nan da kuma wannan. Wani lokacin mutane suna manta su je su zaɓe shi. To wannan zaka zaɓa, kana zaɓen shi kawai ka danna confirm. Kuma gaskiya dole he kana da kuɗin da ya kai $10 shine. In dai baka da wannan $10 din, ba zai yi ka turo shi ba. So sai dai kuma ka samu wani ya turo maka Binance Smart Chain ɗin nan shine. Kuma kar ka je wurin turawa ka je ka kwafo wani wallet address daban wanda shi ba baya kan Binance Smart Chain, ka je ka tura, aka turo maka, kayi losing naka. Daga nan kawai sending zaka yi, shikenan. Daga ka turo shi, ya dawo cikin Trust Wallet naka. So anan zaka gan shi ya antiyo, zaka ka gan shi kayi receiving din balance naka. Wannan shine abu na farko kenan da zamu fara. Yanzu zamu je game da aikin mu wanda zamu yi. So abu na gaba kuma da zan yi shine zan ajiye link ɗin da zan saka a cikin Telegram, saboda dole kwafan shi za a yi a cikin Telegram, za a je a kwafe shi. So da zarar na shigo cikin Telegram nawa, abun da zan yi shine, kun ga wannan link din shine zan kwafe shi. Yanzu zan danna kansa. Kun ga copy na a ƙasa nan, sai yanzu zan danna copy. Daga na danna copy, kawai abin da zan yi shine zan ƙara koma cikin Trust Wallet ɗina kamar haka. Daga na dawo cikin Trust Wallet na, zan zo in shiga wurin DApp ɗin nan, ga inda aka saka DApp, sai in zo in danna shi. Sai in zo nan wurin, sai na je ni sai na yi pasting ɗin wannan address ɗin da na kwafo, link da na kwafo ɗin nan. Sai in zo ni nan, sai in zo in danna kan good ɗin nan. Daga na danna kan good ɗin, abin da zai faru, zai tafi. Kun ga ya tafi. So me ya kamata ne na gaba? Saman nan wurin gashi nan an saka Ethereum. To ba Ethereum zan sa ba, zan zo zan zaɓi kan Smart Chain. Ga Smart Chain nan, sai in zo in taɓa shi. Sai in zo in taɓa kan Smart Chain. So da zarar na taɓa kan Smart Chain, shikenan. Daga nan ma zai iya direct naka, zai kira maka da calling smart contract. So a smart contract ɗin akwai charges ɗin da ake.
Charges ɗin da ake a smart contract, dole ya zamana cewa balance ɗinka da kake da shi na cikin Trust Wallet naka, balance naka na cikin Trust Wallet wanda kake da shi na a cikin wannan boost, wannan USDT ɗin, dole ya zamana cewa kana da USDT kuma sannan kana da BNB. Dole kana da BNB. Abinda na manta ban gaya mana ki ba ne, kana da USDT sannan kuma kana da BNB Smart Chain. Dole da wayannan abubuwa guda biyun za a yi. So a BNB Smart Chain, lokacin da ka zo ka za su yi calling smart contract. So za ka zo ka danna, in sun yi maka direct, in kuma ba su yi maka ba, ka zo ka danna wannan enable ɗin. Da ka danna wannan enable ɗin, abinda za su yi maka direct shine za su yi maka calling smart contract direct zuwa cikin Trust Wallet naka. Sai ka je ka danna kai confirm. Abin da za su ɗauka, suna ɗaukan $0.5, shine 50 cent kenan suke ɗauka. Daga zaran kai confirm, shikenan, wallet ɗinka ya connecting. Abin da zai nuna maka, za ga yayi unlocking ɗin, ya unlocking, green ɗin nan ya dawo nan. Da yana nan ne amma nan zai dawo. Daga nan shikenan, abin da ya saurar za mu yi shine unlocking. To unlocking ɗin yana nan da value na shi. Kun gani sun saka zaka biya 1% a cikin 100% naka ta coin da aka samu kenan. A cikin 1% da ka biya, zaka samu dala 100 ne, 2% kuma zaka samu dala 200. Iya unlocking ɗin da za a yi maka dala 200. Ku kalli nan wurin important da suka saka, sun ce unlocking links about to unlock. Kun gani guda 2117. Kun gani saura min kwana 27 tukuna da amin unlocking ɗin. Yanzu sun ba da date ne a unlocking. So wayannan kwanakin in ya cika kai baka unlocking ba, kun gani sun ce za su tsaye da unlocking ne gaba ɗaya zuwa May 30. Idan wannan lokaci ɗin yayi kai baka yi unlocking ba, shikenan, kai an yi destroy ɗin coin naka, ya tafi a banza. So yanzu abin da zamu yi shine zan zo zan danna nan wurin, zan zo zan danna nan wurin, zan zo zan saka, bari in saka $2 kawai. Kun ga $2 ga nan, iya abin da za a bani kenan. Kai kuma in zaka iya ka saka $1 ko $2, kar ka yadda ka wuce wannan. Ni dai gaskiya iya abin da zan iya yi kenan, dan baran je in saka kuɗaɗe na da yawa a cikin wannan abun ba. Shi yasa na gaya muku under probability. Yanzu abu na gaba shine zan zo zan danna wannan unlock din. Daga na zo na danna unlock ɗin nan, kun ga calling smart contract. So kun gani charge smart contract za su ɗauki 0.60 cent za su ɗauka kenan. Wancan na calling smart contract na connecting din wallet 0.5 cent. Na biyu kuma 0.60 cent, 0. Sorry, 60 cent suke ɗauka. Duka dai kawai dala ɗaya da wani abu. BNB naka ka tabbatar ya wuce dala ɗaya da wani abu yawa. Sannan kuma sai USDT naka nan ma ya kai dala 3 ko 2. So yanzu abin da za mu yi kawai, zan zo zan danna approve. So da na danna approve, shikenan, kawai lafiya lau, kawai za ku ga yayi successful kawai. Daga nan ma gashin za ku ga rubuta success, ya yi successful. Kun gani har an turo min da message na Trust Wallet na, gashi nan a sama. So kawai za ku ga list nawa ya karu. Kun gani yanzu sun kara mu unlocking na. Kun gani wannan sai ya kai 40 day kama ya unlocking nashi. Wannan kuma za a fara yin unlocking nasa 20 27. To kai ma in kai za ga cewa a inda kai unlocking din ganan adadin da za su baka kai unlocking. Idan wannan kanakin ya ƙare, shikenan, a cikin wannan percentage na wannan coin din naka iya shi za a maka unlocking. Sannan kun ga wannan da na biyu nan, shi kuma sai ya yi 40 day. Kun gani 40 days zai yi. So wannan shine yadda ake unlocking din wannan tag din. Shine kar ka je ka zaga kuɗaɗenka a cikin wannan process na tag, shine gaskiya. Kun gani iya dala 3 kawai ne unlocking. To a dala 3 nan za su baka na dala 300 kenan. So it's okay, kar ka je ka yi zare kuma ka zo ka yi losing, shine gaskiya. Iya abin da zan iya sakawa shine a system ɗin nan kenan, dala 3. Na farko na sa dala 1, na biyu na saka dala 2. So lafiya lau, wannan ya ishe ni kawai. Kar ka zo ka yi zari dan kun ga sun sa complete. Idan za mu yi unlocking, kun ga dala 70 da wani abu ne za mu saka, sannan mana unlocking ɗin coin namu complete. So kar mu zo mu yi kuma project ɗin, dan har yanzu yana 50% scam, 50% true legit shine ya saka. So wannan shine. Daga nan kawai lafiya lau ka gama aikin ka. Idan time yayi zaka ga sun maka unlocking. In ma ba su yi ba, to shine abin da ake gudu kenan. Shi yasa za mu unlocking ɗin kaɗan ya ishe mu yawa. So wannan shine ƙarshen bidiyon mu, yadda za mu yi yadda ake unlocking na tag. So ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyo ɗin, kuma kada ku manta ku danna mana comment, kar ku manta kuma ku mana liking akan wannan system namu da muka yi na kan yadda ake unlocking ɗin tag. So kar ku manta ku danna mana liking. In Allah ya da duk wani process da sabon system da suka sake, to za mu ƙoƙari mu koyar da shi. So Allah ba mu sa'a.